To waɗansu rahotanni da ba a tabbatar ba na cewa Ganduje na iya ya maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ƙungiyar Koyesu ta umarci mambobinta akan su yi aiki sau biyu kacal a mako bayan cire tallafin man fetur a Najeriya. Hukumar DSS kuwa ta wanke gwamna Amba a bisa zargin jabin takardar shaidar yi wa ƙasa hidima NYSC. To a ƙasashen ƙetare za a ji cewa an fuskanci mummunan harin harbin bindiga a New Zealand sa'o'i kafin fara gasar cin kofin duniya ta mata. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis da ke zama 2 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wani rahoto da ba a tabbatar ba na nuni da cewa akwai yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje zai maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Bayanan sun ce shugaba Bola Tinubu yana tunanin neman a baiwa Ganduje shugabancin APC domin maye gurbin Adamu. Rahotanni a daren jiya na cewa an cire sunan Ganduje daga jerin sunayen ministocin Tinubu, kuma majiyoyi sun nuna cewa Tinubu ya gamsu sosai da zaɓin Ganduje. Za mu kawo muku ƙarin bayani da zarar bayanai sun samu akan batun.
To nan kuwa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana sunayen ƙwararru da za su jagoranci hukumomi da ma'aikatan gwamnati a ɓangaren kiwon lafiya. Wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce an ɗauki matakin ne domin sake fasalta a ɓangaren kiwon lafiya da nufin samun kyakkyawan sakamako. Waɗanda aka naɗa sun haɗar da Dr. Masir Mudi na Goda a matsayin shugaban hukumar kula da asibitoci, sai Dr. Nasir Mahmud shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko a jihar Kano. A kuma akwai Farfesa Salisu Ibrahim Ahmad shugaban hukumar kula da cibiyoyi masu zaman kansu na harkokin kiwon lafiya, da kuma Dr. Fatima Usman Zaharaddin a matsayin shugabar asusun harkokin lafiya ta Kano, sai Pharmacist Gali Sile a matsayin shugaban hukumar samar da magunguna ta jihar Kano da dai sauran mukamai.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta buƙaci ƙungiyoyin sufuri da su haɗa kai da hukumar domin ganin an samu nasarar jigilar kayan aiki a zaɓukan gwamnoni na jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu shine wannan kira a ranar Laraba a Abuja a wajen taron bitar zaɓen da aka yi da jami'an zaɓe da ƙungiyoyin sufuri. Yakubu ya ce dole ne INEC ta tura ma'aikata da kayan aiki ba wai don ayyukan ranar zaɓe kaɗai ba, har ma da ayyukan zaɓe a dunkule wanda ya shafi ayyukan da za a yi kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Za a gudanar da zaɓukan guda uku a lokaci guda a ranar 11 ga watan Nuwambar 2023.
To nan kuwa ɗaliban nan Ejikeme Mmesoma ta nemi afuwar hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB bisa zargin da ake yi mata na magudi da kuma ƙarawa kanta sakamakon jarabawa UTME. Mmesoma dai ta yi magana a jiya lokacin da ta bayyana a gaban wani kwamiti na wucin gadi na Majalisar Wakilan Najeriya da ke bincike akan zargin magudi da ƙarawa kanta maki. Ta roƙi a yi mata sassauci akan haramcin da aka sanya mata na rubuta jarabawar ta UTME tsawon shekara 3. Kwamitin binciken ya bayyana cewar ana sa ran Mmesoma za ta miƙa takardar bada haƙuri ga hukumar JAMB da makarantar sakandaren 'yan mata ta Anglican da ke birnin Nnewi a can jihar Anambra da kuma gwamnatin jihar ta Anambra. Shi ma dai magatakarda na hukumar ta JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya bayyana a gaban kwamitin yayin da yake magana. Farfesa Oloyede ya kuma dage akan cewar ɗalibar ta haɗa baki ne da gangan da waɗansu mutane domin ƙarawa kanta sakamakon jarabawar.
A wani labarin kuwa, ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa sun bayyana cewar za su riƙa koyar da darussa ga ɗaliban kwalejojin da suke sau biyu kacal a kowane mako. Malaman sun bayyana cewar za su ci gaba da zama kan wannan tsari har sai gwamnati ta magance matsalolin da suka kunno kai saboda janye tallafin man fetur, wanda ƙungiyar ta ce ya jefa 'ya'yanta cikin kuncin rayuwa. A cewar shugaban ƙungiyar Smart Olubeko ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana cewar 'ya'yan ƙungiyar ba za su iya tafiyar da harkokin rayuwarsu da tsarin yadda ake biyan su albashi a halin yanzu ba. A saboda haka sun daina zuwa cikakken aiki kamar yadda aka saba har sai gwamnati ta amince da buƙatar ƙungiyar su na yi musu ƙarin albashi da kaso 200 bisa ɗari.
Tanan kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta ikirarin da hukumar NYSC ta yi na cewar gwamnan jihar Enugu kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Peter Mba ya yi jabin takardar shaidar kammala hidimar ƙasa NYSC. Hukumar ta DSS ta bayyana haka ne a matsayinta na a wata buɗaɗɗiyar sanarwa da ta gabatar a matsayin rantsuwa da wakilinta Yahaya Isa Muhammad ya yi a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Enugu da ke ci gaba da gudana. Da take bayar da shaida dai, hukumar ta DSS ta bayyana cewar an gano takardun shaidar a jerin waɗanda suka yi hidimar ƙasa, ciki har da Peter Mba da aka ba su takardar shaidar kammalawa a jihar Lagos, saɓanin ikirarin hukumar NYSC. Peter Mba dai ya kira shaidu akalla guda biyu domin buɗe kariyarsa a ranar Laraba, inda hukumar DSS ɗin ta nuna rashin jin daɗinta akan yadda aka rasa fayil ɗin Peter Mba na asali a hukumar ta NYSC, tare da buɗe masa wani fayil na wucin gadi.
Kashin farko na man fetur lita miliyan 27 da wani ɗan kasuwa mai zaman kansa ya shigo da shi ya iso Najeriya a ranar Laraba. Wannan ya kawo ƙarshen ikon kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited wajen shigo da man shi kaɗai. Tun a makon jiya ne dai aka yi tsammanin isowar jirgin dakon man, amma ya samu tsaiko da karuwan Lome saboda rashin kyawun yanayi. Babban jami'in Emadeb Energy Adebowale Olujimi ya ce an kashe kimanin naira biliyan 13 don hayar jirgin ruwa mai suna ST Nene, wanda wasu bankunan kuɗi guda biyar suka mallaka. Olujimi ya ce shigo da man fetur ba abu ne mai ɗorewa a ƙasar nan ba, a don haka ya kira da a farfaɗo da tace mai a cikin gida.
To da cikin labaran na barka da asuba, wani sabon rahoto ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta 90 a cikin jerin ƙasashe da suka fi samun damar shiga waɗansu ƙasashen duniya ba tare da biza ba. Rahoton dai da Henley da kuma Partners suka fitar a wannan makon ya samo asali ne daga waɗansu bayanai na musamman na hukuma ta bakin ƙungiyar sufurin jiragen sama ta duniya. Bayanai sun kuma nuna cewa Najeriya ta zo 90 ne tare da ƙasar Sudan ta Kudu, wadda take samun damar shiga waɗansu ƙasashe ba tare da biza ba. Najeriya dai ta kuma zo ta biyar a cikin jerin ƙasashen Afirka da suke da damar shiga waɗansu ƙasashen ba tare da biza ba. Ƙasar Singapore ce take kan gaba a cikin jerin, inda ta ɗauke ƙasar Japan a karan farko cikin shekaru 5 zuwa matsayi na uku. Rahoton ya kuma bayyana cewa ƙasar Singapore na iya zuwa wurare akalla 192 cikin 227 na duniya ba tare da biza ba.
Kotun Ƙoli ta yi watsi da kirarin da ke cewa alkalin alkalan Najeriya mai shari'a Olukayode Ariwoola ya yi magana ta wayar tarho da shugaban kasa Bola Tinubu da kuma babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya DSS domin matsawa kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa lamba kan yiwuwar yanke hukunci. Daraktan yaɗa labarai na kotun koli Akande Festus, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce babu gaskiya a cikin wannan jitatar domin ba a taɓa tattaunawa ta wayar tarho da shugaban kasa da kuma hukumar DSS ba. A cewar kotun kolin, idan har aka ci gaba da dorewa akan wannan ɗabi'a ta ƙarya, to al'ummar ƙasar nan ba za su samu ci gaban da ake buƙata ba. Sanarwar ta kuma roƙi ɗaukacin al'umma da su baiwa ɓangaren shari'a haɗin kai don yi wa ƙasa hidima da dukkanin ƙarfinta, domin babu wanda zai taɓa samun fifiko akan wani a duk wata shari'a.
Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Wani mummunan hari na harbe-harbe da aka kai ya sanadiyar mutuwar mutane biyu a tsakiyar birnin Auckland na ƙasar New Zealand, sa'o'i kaɗan kafin fara buɗe gasar cin kofin duniya ta mata ta hukumar FIFA. Waɗansu mutane guda shida da suka haɗu da jami'an 'yan sanda sun samu raunuka sakamakon harin da aka kai, kuma ɗan bindigar ya mutu bayan faruwar al'amarin da ƙarfe 7:22 agogon ƙasar a wani gini da ke tsakiyar yankin da ke cike da harkokin kasuwanci. Firaminista Chris Hipkins dai ya bayyana cewar ba a kallon harin a matsayin na ta'addanci, yana mai karawa da cewar gasar za ta gudana kamar yadda aka tsara tun da farko. A cewar firaministan ƙasar dai, ana iya baiwa jama'a tabbacin cewar 'yan sanda sun kawar da dukkanin wata barazana kuma babu wata matsala bayan faruwar al'amarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Naira ta ci gaba da faɗuwa, inda ta faɗo zuwa 860 akan kowace dala a kasuwar bayan fage a ranar Laraba. Adadin ya nuna faɗuwar darajar kuɗin Najeriya da naira 35 ko kashi 4.2% idan aka kwatanta da naira 825 da aka canzar a ranar Talata. A fagen masu saka hannun jari da masu fitar da kaya, ana canzar da dala akan naira 742.9. Bisa wannan faduwar darajar, tazarar da ke tsakanin farashin musaya na hukuma da na kasuwar bayan fage ta sake karuwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Falcons ta gida Najeriya za ta je birnin Melbourne da safiyar yau ɗin nan domin karawa a rukunin ba da zakarin Olympics na Canada a gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA ta 2023. An tsara fafatawar ne a filin wasa na Melbourne da safiyar gobe Juma'a. Zakarin na Afirka sau bakwai dai ana sa ran za su koma sansanin su da ke yankin Sofitel Hotel Central bayan wasan su da suka gudanar. A yau Alhamis ne dai za a fara gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA ta shekarar 2023 wadda Australia da kuma New Zealand ke ɗaukar nauyin shiryawa zuwa ranar 20 ga watan Agusta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da Katsina za su kasance ciki yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Jos ke jihar Filato da Ilorin da ke jihar Kwara za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 24 da kuma 30. Idan muka leƙa yankin kudu, Awka da ke jihar Anambra da Owerri da ke jihar Imo za su kasance cikin yayyafi akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Akure da ke jihar Ondo da Ilesha da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau 20 ga watan Yuli amma a shekara ta 2000 aka samu barkewar wata gobara a kamfanin Chevron, musamman ma wanda yake zama babban wuri da kamfanin Texaco yake ajiye harkokinsa na mai, wanda hakan ya tabbata aka tabbatar da cewa ya tsoki tsawon kwana 10 da dakatar da ayyukan kamfanin man wanda ya kasance yana gudanar da manyan harkokinsa a ciki har da Najeriya. Haka kuma a rana irin ta yau din da a shekara ta 1944 a lokacin yaƙin duniya na biyu da shugabannin dakarun sojin ƙasar Jamus suka yi yunkurin kai wani hari na kisa ga Hitler. To mi sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar wani rahoto da ba a tabbatar ba ya ce Ganduje na iya maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ƙungiyar COEASU ta umarci mambobinta su yi aiki sau biyu kawai a mako bayan cire tallafin mai. Hukumar DSS ta wanke gwamna Mbah bisa zargin yin jabin takardar shaidar yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Daga ƙetare kuwa, an fuskanci mummunan harin harbin bindiga a New Zealand sa'o'i kafin gasar cin kofin duniya ta mata.
Cin lauma ya fi jiran malmala. Cin lauma ya fi jiran malmala karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki.
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.